Misali a ce wannan dutse ne, sai ka raba shi biyu haka, da ka raba shi biyu sai ka ɗauki ɓangare ɗaya, misali sai ka ɗauki ɓangaren, mu ce duk lokacin da muka yi rabiyan ma mu dinga ɗauka ta ɓangaren da muka nuna arrow nan, sai ka ɗauki ɓangaren nan, sai kuma ka zo ka raba shi biyu, sai ka ƙara ɗaukan ɓangaren nan. In mun duba gaba ɗayan dutse ne, gutsurin da ka ɗaukan nan ma dutse ne. Sai ka ɗauki gutsurin da ka ɗaukan nan sai ka ƙara raba shi, sai ka ɗauka ka ƙara raba shi, sai ka ɗauki ƙaramin da ka samu ɗin har yanzu sai ka raba shi. Sai ka ƙara ɗaukan ƙaramin har yanzu daga ciki, ka tuna duka fa duwatsu ne, wannan za ka ce dutse, wannan za ka ce dutse. To sai ka mai da shi gari, sai ka ɗauki ɗan garin sai ka raba shi biyu. Abin da nake so ka sani shi ne ɗan garin nan da babban nan duka dutse ne. Ka ɗauki garin ka raba shi gida 1000, ka ɗauki ƙarami daga ciki har yanzu shi ɗin ma dai dutse ne. Ka ɗauki wancan ƙarami da ka raba 1000 ɗin har yanzu sai ka raba shi 100,000, ko ka raba shi miliyan 1, ko ka raba shi biliyan 1, ko ka raba shi tiriliyan 1, ƙaramin can ɗin shi ma dutse ne. Sai ka ta kai tunaninka gaba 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 har ƙarshen ƙarshe ƙarshe, in dai har za ka iya raba shi, shi wancan ƙarami ɗin dutse ne. Sai dai idan ya maka ƙaramin da ba za ka iya raba shi ba. Idan ka yi amfani da kayan aiki da kayan misali abubuwa na zamani, a ce sai ka yi ƙoƙari ka raba wancan ƙarami ɗin gida 100, shi ɗin ma dai dutse ne. Idan har na kai tunaninka wancan wuri haka, bari in ɗan sassauta in zo da kai wani wuri har yanzu. Misali sai a ce block ne kamar haka, ka kai shi wancan mataki ɗin sai aka ce duka ai irin block ɗin nan ne asali a wurin. Tunda ba zai yiwu kana kai can kana gutsura shi sai ya zo ya zama ba block ɗin nan ba, ba zai yiwu ba, sai dai a ce ɓangare ne daga cikin block ɗin nan. To, idan ka dubi block ɗin nan, misali in ce block ne na cement misali, za ka samu an kwaɓa cement ne da ƙasa da sauransu. To akwai wasu abubuwan da suke kasancewa su ba a yi kwaɓe ba, asali su haka aka same su. Ƙarfe da ka sani ma kwaɓe ne, akwai wani abun da aka sa masa a ciki, amma bari mu yi misali da shi mu ɗauka a matsayin shi zalla ne babu wani abun da ke cikinsa. Sai ka ɗauki ƙarfe ka ta raba shi, ka ta raba shi, ka kai shi wani mataki can mafi ƙanƙanta. Idan ka kai shi wancan mafi ƙanƙanta za ka zo ka samu wani wurin da in ka kai, in ka sake raba shi ko kuma in har ka iya ka raba shi, bari mu ɗan sassauta mu ce akwai matakin da za ka kai idan ka je ba za ka iya raba wannan abun ba kuma. In ka kai wancan wuri ko ka raba ba zai rabu ba, shi zai zauna yadda yake. Idan na maka misali da a ce za ka iya raba shi tsakiya sai dai abun rabawanka ya wuce, in ya wuce ɗin sai ya haɗu. Misali zan yi maka ba wai hakan abun yake ba. Idan ka je wannan mataki ɗin shi ne ka je matakin da ake kira atom. Wancan matakin atom ɗin nan mataki ne wanda ba za ka iya ƙara raba abu gida biyu ko fiye da biyu ba. Idan ko ka yi nasarar raba shi biyu ko kuma fiye da biyu, ya canza daga inda yake ya koma wani abu daban. Za mu zo mu ga wannan bayani a nan gaba kaɗan. To wannan wuri da za ka je na kowane abu kuma, misali yanzu na ɗauki ƙarfe ne na yi wannan abu har na iso inda ba zan iya rabawa ba ko, to sai ka ɗauki ƙwayan ruwa ka raba ƙwayan ruwa, ka raba ƙwayan ruwa, ka raba ƙwayan ruwa. Misali sai mu ce ba za mu ce ƙwayan ruwa ba, ka ɗauki ruwa dai haka ka ta rabawa. Wani zai ce to ya abun yake? Ka ɗauka kaɗan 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 ka kai shi har matakin da kake gani nan kam ƙarshe ne. In ka iso wurin Sai mu ce ka iso matakin atom. Sai dai ruwa shi molecule ne. Na dai baka misali tunda mun ɗauki ƙarfe. Ma'ana na sa maka abu ruwa-ruwa da ƙarfe-ƙarfe, duka irin waɗannan abubuwan ne suka yi su. Kada ka ce wai tunda ƙarfe ne kaɗai za a yi ta rabawa, a'a, sinadaran da suke zuwa a matsayin ruwa-ruwa su ma ana iya kai su matakin wannan atom ɗin. To, misali, ka zo ka samu wani sinadari wanda shi ma yana nan a tsaftace, ko kuma in ce irin sinadarin da bai da mix da komai, shi ma ka kai shi wancan mataki na atom ɗin. To atom ɗin misali ƙarfe ne yake kamar haka, sannan atom na wani abu yake kamar haka. Wannan atom na ƙarfe ɗin da wannan atom ɗin ba za su zama ɗaya ba, dole sai an samu bambanci. Idan ko sun zama ɗaya, to duka sun zama abun wannan atom ɗin, ma'ana ƙwayan nan daban, ƙwayan nan daban. Ka tuna irin wannan ƙwayan ne da yawa suka haɗu suka gina wannan babban ƙarfen da kake gani. Haka ma wannan da yawa da yawa da yawa da yawa da yawa suka haɗu suka gina ƙwayan ruwa ko kuma ɗigon ruwa, ko kuma in ce trillions nasu ne suka haɗu suka gina ɗigo na ruwa. Misali in na kwatanta maka wannan a matsayin ruwa kenan. In ka ɗan riƙe tunanin nan, sai in ce to mun ɗan matso da kai kusa tunda za ka fahimci mene ne atom. To, an zo an yi bincike an gane cewa irin ƙwayoyi, misali in ka bi abu ka kai shi har ƙarshe, ka bi wani ma ka kai shi har ƙarshe, ka bi wani ma ka kai shi har ƙarshe, za ka zo ka samu kwata-kwata irin nau'ukan abubuwan da ake da su a duniya gabaki ɗaya ɗin guda 100 ne kawai da 18 kwata-kwata. To, sai dai babban damuwan shi ne su waɗannan 118 ɗin za ka samu idan wannan ƙwayan da wannan ƙwayan sun haɗu wuri ɗaya, sai su gauraye irin gauraye da ba irin wanda misali wani irin gaurayewa wanda ake gaya mishi reaction. Reaction, za mu zo mu riƙa jin mene ne reaction, ka riƙe shi da kyau. Gaurayewa ɗin, irin gaurayewan nan zai sa wannan sinadari ɗin, ko kuma in ce waɗannan sinadarai biyu ɗin su kasance wani abu daban, wani abu daban. Bari in kwatanta maka sauƙi shi ne, idan ka je ka ɗauko fetur, ka ɗauko misali wuta, abun da za ka rage da shi, za ka rage da hayaƙi. To hayaƙin nan kai daga ina kake ganin hayaƙin nan ya fito? Ai dole hayaƙin nan ya fito ne daga wannan fetur ɗin. Wannan fetur ɗin ƙarshe ya zo ya haɗu da wani abun da ba za ka gani ba, wannan shi ne oxygen da ke waje, ya zo ya samar da hayaƙi. Wannan hayaƙin da aka samar, ka ga kenan haɗi ne tsakanin sinadarin da ya yi fetur da kuma sinadarin da ya yi oxygen. Waɗannan su ne suka zama maka hayaƙi. Wannan na ɗan yi misali ne, misali da a ce ka taɓa jin abun ko kana yawan jin abun,